من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، يومنا 24 ga watan Al-Muharram, shekara ta 1444 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda ya daidai da 22 ga watan 8 shekara ta 2022. Muna cikin littafin Jami'ul Imam Tirmidhi, sannan har yau muna nan a cikin abwaabus salati ar Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sannan muna cikin babi na 131, shine babu ma ja'a fil mashi ila al masjid. Haka ne? Za mu tashi fawaiduhu ko wa fil me wa fil babu za mu tashi ko wa fil babu za mu tashi ko ba mu karasa ba. To ai akwai fiqhun sama da bani ba nake ji, ko mun yi fiqhun nasa? Mun yi fiqhun hadisin? Ba mu yi fiqhun hadisin ba ko kuwa? Al mas'alatu ko dai a nan za mu tashi wa fil babi, amma a nan za mu dan karanta fiqhun hadisin ko kuwa kaɗan daga cikin fiqhun hadisin, shine abin da ba yi ba. Malai ya ce wannan hadisi da muka karanto, hadisin Abu Huraira, masalarsa ta farko darajar hadisin, hadisi ne muttafaqun alaihi, hadisi ne ingantacce wanda Imam Bukhari da Imam Muslim sun haɗu wajen rawaito shi. Akwai ayyimma malaman hadisi guda 20 da suka fitar da wannan hadisin. To masala ta uku shine fi fawaidihi, fiqhun hadisin, fa'idodin hadisin. Jama'a, shine kunarin karatun, shine tsagwaron karatun. In ka karanta hadisi ka san me ya kunsa. Ina fata an gane. Sai sa wani sa'in za mu shige, wani sa'in mukan tsaya lallai mu karanta fiqhun hadisin. Shine fa dai hikimar karatun da muke yi. In mun karanta hadisi mu san meye ma'anar hadisin, me hadisin yake nannage da shi, me yake koya mana. Abin da yake koya mana shine wajibin mu ma'aikata. An jama'a an gane da kyau ko? Eh, sai yasa wasu so suke kawai ka sha qala Rasulullahi mu fassara mu shige. An gane? Eh, wanda ba daidai ba ne wannan. Lallai kuwa an karanta hadisi to lallai a san me hadisin yake so ya koya mana. An kiyaye da kyau ko ɗaya biyu ko uku kaɗan kiyaye, to lallai kai ƙoƙarin aiwatarwa. Wannan shine muhimmancin abin da muke karantawa. Malam ya ce fiqhu na farko dai matar jamalahul musannifu, abin da mai musannafi ya wallafa mana, fiqhun da malamin Imamu Tirmidhi ya fitar shine fiqhu na farko da za mu fara ainihin fahimta a ciki. Wanne ne? Huwa bayanu kayfiyatil mashi ila al-masjid, shine kaifiyar tafiya zuwa masallaci. Komai sai an koya ma. In za ka masallaci sallah, ya kaifiyar tafiyar take. Wannan hayu kuma hadisin yana nuna mana hani anil isra'i, an hana garaje fi itiyanis salati, a wajen zuwa sallah. Don haka fa bagi ya kamata liman ata ila salati, ga wanda za shi sallah, zai tafi masallaci sallah, an ya atiyaha, ya je masallacin ko ya je wa sallar bi tu'udatin wa waqarin. Shine fiqh na farko da shi kansa Imam Tirmidhi abin da ya fitar kenan. Mutum ya je wa sallar da nutsuwa kuma ya tafi a nutsa, ya tafi a hankula, bi tu'udatin, a hankula. Ina fata an gane, wa waqarin, da nutsuwa. Wannan shine fiqh da Imam Tirmidhi ya yi mana babi ko babul mashi ila masjidi. To shine abin da yake so ya fahimta. Malam ya ce fiqh na biyu, an gane, shine annahum zakaru fil ma'ana, malamai sun ambata a cikin ma'anar wannan hani da aka yi, an gane, allazina hiya qasidas salati, wanda aka hana mai nufin sallah zuwa masallaci, anil isra'i, daga garaje ɗin nan, wa umira bil mashi, aka umarce shi da ya tafiya normal, kuma tafiyar ma bisa kinatin, da nutsuwa. Sun ce akwai umuran, akwai waɗansu dalilai hikimar hakan akwai su. Na farko dai fi ma rawahu Muslim, abin da Imam Muslim ya rawaito fi hadal babin, a wannan babi, ya ce fa inna ahadakum, da Annabi ya ce wato wala ta'tuha ko an gane ko, kada ku zo mata, wa atuha kai, ku zo mata bisa kinatin wa waqarin. Yace to fa inna ahadakum, a cikin ruwayan Muslim shi ya zo da wannan ƙarin, wanda a riwayat Imam Tirmidhi babu ƙarin, fa inna ahadakum, domin ɗayanku, idza kana ya'midu ila salati, idan dai ya nufi sallah, in har ya tafi sallah yake so zai je yayi, to fa huwa fi salatin, yana cikin sallah. Yanzu mutum ya tafi zai masallaci, to bai yana cikin sallah. To kana cikin sallah ya ga ringa gudu, sai ka ringa garaje. To ka ji manufa ta farko da aka hana, an gane, garaje in za ka tafi masallaci.
Aka so a tafi bisa kinatin wa waqarin. Saboda me? Fa inna ahadakum, ka gane ko, eh, huwa fi salati, idan dai kana ya amidu ila salati, mutakar ya tafi masallaci, mutakar sallah za shi, to fa yana cikin sallah. Kaji manufa ta farko kenan. Sai yasa a nan wajen, kaga a nan wajen sai aka yi nuni annahu yanbagi an ya ta'addaba, yana da kyau ya ladabtu bi adabi salatin, da ladaban sallah, shine min tarkil ajala, kada ya garaje, wal khushu'in, da kaskantar da kai, wasu kunul a'dha'i, da samun nutsuwa a gabanka. Wa man hadha amruhu, to wanda al'amarin wannan haka yake, to man haraja ila masajidi, wanda da ya fita masallaci, to Allah yushabbika baina asabihi, ko ƙwararrasa yan yatsunsa ba ce ya rinka yi ba. Tunda yanzu kana sallah, ba annabi ya hana mu ƙwararrasa yan yatsu ba, a rinka ƙwararrasa yan yatsu a sallah? To ai a hanyar masallaci ma zaka tafi ba yadda ba ka tafi kana ƙwararrasa yan yatsu. Ba yake buƙatar nutsuwa, tunda a ranka kana kaddara kana cikin sallah. Ka gane, a yanzu kana cikin sallah ana yin wasa, ana yin ƙwararrasa hannu da shauransu. To haka in ka taho daga masallaci ma, duk wanda so ake ka samu nutsuwa. Ina fatan an gane, ka rinka kaddara a ranka fa a cikin sallah kake. To ka ji fa manufa ta ainihin ta farko kenan. Manufa ta biyu, ta kasirul huda, da aka ce ma ka tafi a nitse. An gane ko me manufar da aka hana ka yin garaje, aka ce ka tafi a nitse? Ana son a yawaita taku. Yawaita taku akwai lada. In ko kana sauri fa, mutum da tafiya da mutum a nitse takunsa sai ya fi yawa da wanda yake gaggawa yake sauri, takunsa ba shi da yawa. Shi ma saboda abin da Imam Tabarani ya rawaito da isnadi mai kyau gangariya, an Anas bin Malikin, daga Anas ɗan Malik radiyallahu anhu kala ya ce, kuntu amshi ma Zaid bin Thabit, ina tafiya da babban malami Zaid dan Thabit. Fa qaraba al khuta, sai ringa tafiya a nitse, irin tafiyan nan ta dab da dab dab da dab, ba da sauri ba, ba wacce zai ringa wuwur ga kafa ba, shine fa qaraba al khuta, sai ringa tafiya dab da dab dab da dab a nitse. Faƙala, sai ya ce da ni, a tadari lima mashaitu bika hadhihi al-mishya? Ko ka san dalilin da yasa nake ma irin wannan tafiyar? Fa qultu la, in ji Anas ya ce, sai na ce a'a, ban sani ba. Fa qala, sai ya ce, litukusara khutana, dan takun mu yayyawa, fil mashayin, a cikin tafiyar da muke, ila salatin, zuwa sallah. Kaji fa, wa qad ruwiya hadha marfu'an, wannan hadisi an rawaito shi marfu'i ne mala, min hadisi Zaid bin Sabit wa min hadisi Anas. Wato da ƙarshe shi kansa Zaidin ya ce haka annabi ya ce mu ringa yi. Ya ce in muna tafiya zuwa masallaci, to tafiyar nan ta ma ana ƙara mana lada, dan duk tako ɗaya za a ainihin wato baka lada, taku na waccan kafa za a yi ma rugurguzau na zunubi. To ya ga ringa sauri. Kuma wani hadisin ya ce zahaban wa rija'an wa raji'an, dan Allah ku ji falalan fa, tafiya da komawa gida. Tafiyar ka zuwa masallaci, an gane ko, za a rinka rubuta ma lada a ɗaya kafa, kafa kuma ɗayan a rinka rugurguzo na zunubi. Dawowa kai zuwa gida ma haka. To ga ko mutum ya ringa garaje, ana ganewa. To manufa ta uku da aka hana garajen nan ita yake joro mana yanzu. Yace zakar al muhallab, babban malami Muhallab ya ambata mana annal ma'ana bi zalika, ma'anar hakan da aka hana mu garaje zuwa masallaci, Allah ya bahara al insanu nafsuhu, kada mutum ya gajiyar da kansa ya tafi yana haki, bahara haki kenan. Kada mutum ya ainihin wato je masallaci yana haki. In kai sauri ka tafi da garaje, zaka je masallacin kana ta haki, kana ta haki. Kaga nan wajen ba zai samu damar karanta alqur'ani a nutsa ba. Ka shiga sallah ana son ka karanta alqur'ani a nutse, ba zai samu damar nutsuwar da ake buƙatar ta ba walau a sallah, saboda har sai kai wajen yan mintuna kafin ka samu nutsuwa, ko raka ɗaya raka biyu za ka ringa yin ta kana ta haki, ba za ka samu nutsuwar da ake buƙata ba. Ka ji manufa ta uku kenan. Wannan ma alƙali ya ambaci haka. To nan ne ya faɗi manufofi akalla guda uku a cikin wancan fikihun da na cewa me yasa aka hana garajen nan, ga dalilin hikimomin da yasa aka hana garaje. Fikihu na biyu, annahu istudilla bihi, fikihu na uku kai, mun yi fikihu na ɗaya, mun yi fikihu na biyu ko a cikin wannan hadisi. Fikihu na uku, annahu istudilla bihi, an kafa hujja da wannan hadisi ala husuli fadilatil jama'a, a bisa samun falalar jami'i, bi idraki juz'in, na riskar wani juz'i min salatin na sallah, liqaulihi, saboda faɗin annabi da ya ce fama adaraktum, duk abin da kuka riska, fasallu, ku sallata. Wato hadisin yana gwada mana akwai falalar jami'i a ciki. Me falalar jami'in kowa? Ana samun falalar jami'i ne da riskar koyaya ka riska a cikin sallah, malam ka samu falalar jami'i. An gane ko tahiya ka samu, kana zuwa ka tara ana tahiya, annabi ya ce riske ta, Ba a ce ka tsaya ba kawai kamar da za ga wani suna yi, ba su je makaranta ba, sai su tsaya kawai suna sauraron a sallame. Sun saba wa annabi. Duk abin da ka riska kawai kullaniya ka ta sallah, kai kabbara, ka tsugunna, ka zauna. In ka samu tahiyyar nan, an gane, da wanda ya samu sallar raka'a huɗu cif cif da kai da ka samu wannan tahiyyar, ladan ku ɗaya, ka samu jami'i. Shine ma'ana fadilatul jami'i. Dan Allah kun gane wannan karatun? To kaga a cikin wannan hadisin muka gano haka. A cikin ina muka gano? Fama adaraktum fasallu, kun samu ladan jami'i. Kai, na ga hadisin yana nan a cikin at-targhib wa tarhib, kamar da na ga muku wancan sati. Kana zuwa ƙofar masallaci sai aka sallame, an gane, ka samu jami'i, ka samu ladan jami'i. Mutakar ka tau sai sa karkace ai an kusa gama sallah, bari zama na gida. Akwai masu yin wannan, ko ba haka ba ne? Ko ka ja na ta sallah, an gane, ya ga mutum ya ce kai tawo a natsi da ake buƙata. Kana zuwa ƙofar masallaci ka ce an ce assalamu alaikum wa rahmatullah, ladan jami'i da ka samu. An kiyaye da kyau ko? Eh, akwai hadisin da ya tabbata mana da haka. To kaga fiqhuna walam yufassil bayna al-qalil wal kathir, wa bi hadha qala al-jumhur. Anan annabi bai bambance mana samun kankanin abu a sallah ba ko mai yawa, in dai riskan jami'i ne. Kuma wannan shine ra'ayin jumhurin malamai, in dai ka je duk abin da ka riska, ka riski jami'i. Sai za ka ce walau tahiya, ko kuma ƙarshe ma walau sallamewa, idan aka yi kana ƙofar masallaci ka samu jami'i. Malam ya ce shine abin da ma zahaba ilaihi al-jumhuru min anna al-jama'a, cewa falalar jami'i tudraku bi idraki juz'in min as-salati, ana riskarta ne da wani riskar juz'i na sallah, wa in kalla kuwa, duk kankantarsa, huwa al-haqq, ji Imam al-Ithyubi. Yace wannan ita ce magana ta gaskiya da jamhuri suka tafi akai, shine daidai, luwuduhi hujjatihi, saboda bayyanar hujjar wannan karatu. Fiqh na huɗu. Wa minha, daga cikin fiqhun wannan hadisi, annahu istudilla bihi, an kafa hujja da wannan hadisi aidan har yau, ala istihbabi dukhuli ma'a al-imami fi ayi halatin wujida alaiha. Ta kowane hali an kafa hujja da wannan hadisin. Mustahabi ne, sunna ne, duk a halin da ka riski liman ka bi shi kawai. Duk a halin da ka riski liman ka bi shi. Yace wa fi hadisun, akwai wani hadisi asrahu minhu da yafi wannan bayyanawa ma. Tunda wannan ya ce fa ma adaraktum ko fasallu, to akwai hadisin da yafi wannan fayyace karatun gashi. Akhrajahu Ibn Abi Shayba, Ibn Abi Shayba ya fitar da shi min dariqi Abdul Aziz bin Rufai'in an rajulin, daga wani mutum min al-ansar, daga cikin mutanen Madina, marfu'an, hadisin marfu'i ne. Annabi ne ya faɗa, ya ce man wajadani, dukkan wanda ya same ni, raki'an, ina mai ruku'u ni annabi, aw me aw qa'iman, ko ina a tsaye, aw sajidan, ko ina mai sujjada, falyakun mai, lalle ya kasance tare da ni. Wannan ba ya fi wannan hadisin bayyanar da abun ba? Tunda an ce ma can fama adaraktum, to nan ya fito ma da karatun balo balo. Annabi ya ce duk wanda ya same ni ina mai ruku'u ko ina tsaye ko ina mai sujjada, falyakun ma'i ala halatin lati ana alaiha, lalle ya kasance tare da ni a irin yanayi, a irin halin da nake ciki. To haka ake buƙatar duk sanda ka samu liman, duk yanayin da kake ciki malam, ka ainihin kulla niyyar sallah, kai kabbara, ka riske shi. Yace wannan hadisi malam ingantacce ne, an gane ko? Eh. Wa minha, daga cikin fiqhun hadisin akwai hadhal hadisa ma qalahu al Hafiz Waliyuddin, abin da Waliyuddin, al Hafiz Waliyuddin ya faɗa, ya ce hadhal hadithu, wannan hadisi da makaranta, fama adarktum fasallu wa ma fatakum fatimmu, nasihun, yayi nasahi ne ashe, ya share lima ruya, dangane da abin da aka rawaito anna sahaba, cewa sabban annabi kanu idza subiqu, da sun kasance idan aka rigaye su bi ba'd salati, da wani ɓangare na sallah, sallu ma fatahum munfaridina, suna rama abin da suka aya tsere musu ne kowanne munfaridina, shi kadai, daban-daban daban-daban, da haka suke yi. Sai sun gama ramawa, in suka zo su tambaya, sai ce sallan nan nawa aka yi? Kaji da haka ake yi, ai raka'a biyu aka yi. To yayi su rama raka'a biyun, sannan sai su shiga cikin liman su ƙara biyu da shi. Kaji da haka ake yi. Ana ganewa? Wannan shine abin da Imam Abu Dawud ya rawaito fi Abawabil Azani an Abdurrahman bin Abi Layla. Hadisi na nan cikin Abu Dawud. Cewa me? Kala ya ce haddasana ashabuna qala kana ar-rajulu, da mutum haka yake yi, idza ja, idan ya zo masallaci, ya sali, sai ya tambaya, a bashi labari da Allah nawa ce ta tsere, nawa akai ne, ai biyu akai, ai ɗaya akai, sai ya kawo ɗayar shi kaɗai tukun. Ana ganewa? Sannan in ya kawo ta sai ya shiga cikin liman.
To wata rana ana sallah tare da Annabi, sun tsaya suna sallah tare da Annabi, sai Mu'azu ya zo, Mu'azu bin Jabal. Fa asharu ilaihi, sai suka yi man nuni da cewa ai yanzu raka'a ɗaya aka kamar yadda ake, ba sai ya rama ba. Fa qala, shi sai Mu'azu ya ce la arahu ala halin illa kuntu alaiha. Duk halin da na riski Annabi yana yi, ni ma shi zan bi, ni ba zan bar maimaita ba. A halin da na riski Annabi a irin wannan hali, a shi zan bi. An gane? Faƙala, to shine ana gama sallah sai Annabi ya ce inna Mu'azan qad sanna lakum kadhalika faf'alu. Sai Annabi ya ce to Mu'az ya sunnanta muku, ma'ana sunnar wahayi ce, sai aka dace Mu'az yayi kamar yadda malamai suka yi bayani. An gane? Sai Annabi ya ce Mu'az ya sunnanta muku, ku rinka yin yadda duk Mu'az yayi. Kaga an share, shine sababin hadisin fama adaraktum fasallu wa ma fatakum fa atimu. Sai aka sunnanta mana irin yadda Mu'az, shi Mu'az sai ya ce a shi ba zai yi yadda aka saba ba. To yanzu wannan hadisi kenan yayi na sahu kenan ko ya share. Idan ka zo kar ka yadda ka ce zaka rama sallolin da aka ka samu ana yi kamar yadda yara suke yi ko sai ka ce bari rama sallolin da ake yi sannan ka bi liman. A'a, sai ka bari sai an gama, sai ka bi liman sai an gama, sai ka rama abin da ya tsere maka. Jama'a na gane karatun da kyau? Allah ya ƙara ganar da mu. Fiqh na nawa? Malam Aljami'u afallahu anhu, babban malami Muhammad al-Isuyubi, Sheikh Isuyubi, sai ya ce ni ma kaunuhu nasihan, a ce wannan hadisi nasihi ne, huwa al-azharu, shi yafi bayyana. Wannan hadisi yayi nasahun abin da ake daɗe. An gane? Kama la ya khafa ala man ta'ammalahu, kama wanda ya lura, domin hadisi ne ingantacce wancan nan da ya gabata. Dan Allah kuna ganewa? Yace ni ma na fi tafiya akan cewa lallai wannan hadisi nasihi ne ga wancan hukunci. Ga fiqhu na shida. Fiqhu na shida, annahu istudilla, an kafa hujja bi da wannan hadisi ala anna man adraka al-imama raki'an. Kamar shi nake ta san ma mu zo kan karatun ni, wannan karatun na damu mu zo kan sama fiqhun da Allah ana ganewa cewa me wanda duk ya riski liman yana ruku'u, to lam tuhsab lahu tilka raka'a, wannan raka'a ba a irgawa da ita, ba ka da ita. Ni shi nake so mu zo kai, a tsaya a saurara sosai. An gane jama'a? Istudilla bihi, an kafa hujja da wannan hadisi ala anna man adraka al-imama, wanda ya riski liman raki'an yana mai ruku'u, to lam tuhsab lahu tilka raka'atu, bai samu wannan raka'a ba, ko kuma za a irga da wannan raka'a ba. Saboda me? Lil amri bil itimami ma fatahu, saboda an umarce shi an ce ya cika abin da ya tsere mana. Shi kuma nan li'annahu fatahu al-wuqufa wal qira'ata, tsayuwa ta tsere mako, karatun Fatiha ko da su sura ko ya tsere mako. To wa huwa qawlu Abi Hurairata, wannan shine fahimtar Abu Huraira wa jama'atin, ba shi kare ba, da jama'a masu yawa. Bal hakahu al-Bukhari, kai Imam al-Bukhari ma ya hakaito wannan maganar fi juz'il qira'a khalf al-imami. A kwanaki an kawo shi, shi ma ina da shi, ya tattare mana sunan littafin kenan juz'ul qira'a. An gane? Ya tattare mana duk inda ake karatu a bayan liman, karatu a bayan liman, juz'ul qira'a khalf al-imami. To a cikin nan shi ma ya kawo an me an kulle man zahaba ila wujubil qira'ati khalf al-imami. Ai ka gani, ai mun karanta ku a baya ra'ayin waɗanda suka ce karatun Fatiha a bayan liman wajibi ne. An gane? Kowaye kan dai ka zo za ka yi sallah mamu kenan. Ai mun yi wannan fahimtar ko mun yi wannan karatun cewa wajibi ne karanta Fatiha. To waɗannan mutanen da suka tafi da wannan ra'ayin suna kan wannan fahimtar su ma. Ina fata an gane cewa to a idan ka zo ka tada liman yana ruku'u, ka samu Fatiha? Kaga an riga an yi, saboda haka ba za a irga wannan raka'a ba. Wa khatarahu Ibn Khuzaimah, babban malami Ibn Khuzaimah, shi ma da an kakkawo sahihun sa, yayi Sahihu Ibn Khuzaimah, da bai zo kasan nan ba amma ya zo, duk kwanaki an kakkawo su, shi ma ya tafi akan wannan fahimta. Wadda ba'i da Imam Dabai, kai wa gairuhuma da waninsu min muhaddisi ash-Shafi'iyya, manyan manyan malaman hadisi wanda suke duk Shafi'awa ne. Wa qawwahu ash-Shaykh Taqiyuddin as-Subki, babban malami shi Taqiyuddin as-Subki, shi ma ya ƙarfafa wannan ra'ayi, ya ƙarfafa wannan fahimta. Min al-mutaakhirina, suna daga cikin mutaakhirina. Wa dhahaba al-jumhur, ya ce jumhurin malamai kuma sun tafi ila annaha tuhsabu lahu, za a irga mar, za a irga mar, ma'ana raka'a tayi batu yayi. Wa minha, yana daga cikin fikin wannan hadisi, annabi na Hazamin, kaga Ibn Hazm rahimahullah istadalla bi hadha alhadisi, ya tafi akan wannan hadisi ala annahu idza wajada al-imamu jalisan, idan mutum ya zo ya samu liman a zaune ma fi akhir salati, A ƙarshen sallah, qabala an yusallima, kafin ya sallama, to wajaba alaihi an yadkhula ma'ahu dai. Wajibi ne ka shiga ko da yana tahiya ne. Shi ma an kafa hujja da wannan, an gane, tunda ba an ce dan juz'i ba ko yaya, an gane, in ka zo ka tarar tahiya yake, ka bi sallah. Saboda me? Saboda fahimtar fama adraktum fasallu. Sai dai shi ya ce wajibi ne, wasu malaman sun ce sunna ne, amma shi Ibn Hazm ya ce wajibi ne ala adatihi, kamar da haka al'adarsa take. Duk inda aka kawo magana, in dai umarni ne, zai ce ma wajibi ce. An gane, ba tare da bincike ba shin akwai abin da za a iya fitar da shi daga wajibi. Ina fata an gane. Bin liman din a wani hali, a kowane hali da yake ciki, mun karatu in ba ku manta ba, mun faɗa a baya, mustahabi ne. Ina fata an gane, ba wajibi ba ne. Amma Ibn Hazm ya tafi akan cewa shi wajibi ne saboda wannan hadisin. Amma shi walakin yuhmalu hamlaha al istihbabi, gaskiya za a ɗau wannan umarnin na mustahabi ne kamar yadda jamhuri suka tafi akai. Amma Ibn Hazm ya ce shi wajibi ne. Jama'a, ana ganewa da kyau ko? To amma anan qala al-jami'u afa Allah, babban malami Isyubi sai ya ce az-zahiru, zahirin magana, annama qalahu Ibn Hazm, abinda Ibn Hazm din can ya faɗa abin dubawa ne, min wujubil mutaba'a, na cewa wajibi ne ba mustahabi bane kamar yadda jamhuri suka tafi akai. Yace huwa al-aqrabu ila sawabi, ya fi daidai, ya fi kusa da daidai, domin umarni ne, umarnin kuma ba mu samu abin da ya juyar da shi daga ainihin wajibi ba. Yace li anna al-amra lil wujubi, domin duk inda kaji umarni ana ɗaukar sa wajibi ne. Alar rajihi, ga ainihin rinjayayyar magana, inda al-usuliyina, a wajen malaman usulu, illa idza wujida lahu sarifun, sai an samu wani dalilin da ya juyar da wannan dalilin daga wajibi, sai mu koma masa. To anan ba a samu ba. Yace domin jamhurin lam yazkur dalilan, ba su kawo wani dalili ba sarifan anil wujubi da suka ce shi ya juyar da magana can daga wajibi. Zahirin hadisin yana nuna wajibi ne, duk inda ka riski liman to ka bi shi, bin nan wajibi ne, ba ka tsaya ba kawai. Wanda suka ce mustahabi ne, kaga yau kai mutum ya tsaya, dan ya san kuwa in bai ba ba za a rubuta masa zunubi ba. To in an ce wajibi ne fa, in baka yi ba zunubi za a rubuta ma. Jama'a, kuna ganewa? To malamin nan, babban malamin nan, malamin usuli ne, ina fata an gane, domin yayi littafi akan usulul fiqh mai baiti 2500, 2500, duk mas'ala ta usulul fiqh da ya rubuce mana ita. An gane, malamin usuli ne. Kuma malamin usuli ya fi duk wani malami wanda ba malamin usuli ba fahimtar fiqhun ainihin umarnin Allah da umarnin Annabi. Dan Allah, ana ganewa? Dan haka yace ta ya za a da wannan magana a ce mustahabi ne? Ba su da wani dalili da zai iya juyar da ita daga wajibi, don haka wajibi ne. Ana gane karatun da kyau? Wa minha, daga cikin fiqhun hadisin nan na takwas kenan, ana ganewa, ma istudulla bi qawlihi, an kafa hujja da faɗin Annabi da yace wa ma fatakum fa atimmu. To ga wannan mas'alar, ina fata an gane. Can an gane mas'alar me riska ko fama adaraktum ko? To mas'alar wa ma fatakum, abinda duk ya tsere muku, fa'atin muku cika, ala annahu, shiga mas'alar an batar da fiqhun ma anna ma adrakahu al masbuqu, abinda masbuqi ya riska. Ma ma'anar masbuqi? Wanda aka tsere ma. Ka zo kana tarwa liman ya raka ɗaya, liman ya raka biyu, to kai ɗin nan ka zama masbuqi, dan ba da kai aka fara sallah ba. To abinda ka riska mali imamin tare da liman, huwa awwalu salatihi, shine farkon sallarka. Ina fatan ka gane, ina fata ana ganewa. Wa ma yati ba'dahu, abinda zaka rama ba'da salamil imami, bayan sallar liman, huwa akhiru salatihi, wannan shine ƙarshen sallarka. Wa huwa mazhabu Shafi'i wa jama'a, wannan shine mazhabar Imam Shafi'i da wasu jama'a ma. Wa zahaba akharuna, amma wasu malaman sun tafi akan ce ila anna ma adrakahu al-imamu, abinda liman ya riska ma al-imami, tare da liman, huwa akhiru salatihi, shine ƙarshen sallarsa. An gane bambancin aiko? Akwai wanda suka ce shine farkon sallarsa, akwai wanda suka ce shine ƙarshen sallarsa. Wa ma yati ba'da salami imami, abinda zai rama bayan sallar liman, huwa awwalu salatihi, shine farkon sallarsa. Wa huwa mazhabu Abi Hanifa, wannan shine mazhabar Abu Hanifa wa sahabihi, da sahabbansa. To ƙarshe malamin da ya tattake mana mas'alar nan guda biyu, da waccan mas'ala ta cewa shin za a irga raka'an nan tasa, da wannan mas'ala. Ina fata an gane matsalar nan guda biyu. Malam ya kawo sabanin da malamai suka yi anan, ya tattake matsalar duk ya kawo, ya dandake, sannan ya faɗi abin da shi ne farin jaye, shine abu guda biyun nan. Dan Allah jama'a, guda biyun nan su za mu koma mu ƙara karantawa, ga su anan ƙarshe. Maganar ruku'i, Ina fatan an gane. Da maganar me kuma? Da maganar wannan kai ma ainihin me ma da raka hudun nan ko? An gane? Shine mas'ala ta bakwai. Mas'ala ta bakwai nan ita ce fara tattaunawa akan ikhtalafa ahlul ilmi, malamai sun yi saɓani ala anna ma adrakahu al-masbuq hal huwa awwal salatihi am akhiruha. Tunda can ai ya fitar da fiqhun ne, to sai ya zo ya mata mas'ala, ya tattake mas'ala. Dan Allah ana ganewa da kyau ko? Ya tattake mas'alar. Bayan ya tattake mas'alar ya kawo, to kamar yadda na gaya muku, ba ma karanta ta gaba ɗaya, sai dai mu karanto ƙarshen. Haka ne ko? Sai ya ce qala al-jami'u afallahu ta'ala anhu allazi yazharu li, ya ce abin da ni ya bayyana gare ni, anna mazhab al-qa'ilina, mazhabar wanda suka tafi da cewa bi anna ma yaqdihi al-masbuqu, abin da masbuqi zai rama, awwalu salatihi, shine farkon sallarsa, huwa al-arjahu, wannan ya fi rinjaye ne a dalilan duk da aka bi, dalilin duk da malamin nan ya bi, dalilin waɗancan da dalilin waɗannan, sai ce wanda suka ce shine farkon sallarsa sun fi ƙarfin hujja. Saboda me? Lizuhuri dalilihi, saboda bayyanar dalilinsa, saboda li'anna ma, domin kalmar ma idan ta zo a magana, ma fatakum, ma fatakum, ko ba haka ba ne ko ɗin nan ko? Wa ma fatakum lil umumi, umumi take nuna mana. A ga idan malaman usul fiqh tana nuna umumi. Dan haka fa kullu ma fatal masbuqu, da abin da ya tsere wa masbuqi min al af'ali, na maganganu, na ayyuka kai, wal aqwali, da maganganu, to yajibu alaihi al ityanu bihi, wajibi ne sai ya zo da shi. Saboda me? Li umumi hadha nassi, saboda wannan nassi umumi ya nuna, dan cewa ma fatakum, kalmar ma, an gane, saboda malamin usuli ne. Sai yasa nace lalle mu dawo wannan masalan makaranta ta da kyau. Da Allah jama'a kuna ganewa? Malamin usuli ne, dan ba malamin usuli ba wanda zai tattake ma wannan masalar, saboda kalmar ma tana daga cikin lafazai na umumi, da irin man da ma, duk a littattafan malaman usuli ya kaga sun ɗau waɗannan kalmomin sun kare mana bayanin su ma. Dan Allah ana ganewa? Hakan ka karanta Jam'ul Jawami'i, ina fata an gane ko, da sharhin Sahabul Hawami'i na Tajuddin Subki, littafi ne 02 ne, Imam Suyuti ya ɗauka yayi masa sharhi sifili wajen huɗu mai suna Hamul Hawami'i. Duk waɗannan kalmomin sai an gaya ma duk inda ka gama lil umumi ne. To tunda lil umumi ne, duk abin da ya tsere wa masabuki to sai ya rama shi, maganganu ne ko ayyuka ne. Wallazi wajaba alaihi, abin da ya zama wajibi gare shi, al-ityanu bihi, zuwa da shi, huwa allazi fatahu, ai abin da ya tsere mai shine wajibi ya zo da shi, tunda annabi cewa ima fatakum ko, duk abin da ya tsere ma, to abin da zaka zo da shi abin da ya tsere ma, na fata an gane, shine abin da zaka zo da shi. Wa ma fatahu kuwa fa, me ya tsere masa? Illa awwal salatihi ko. Dan Allah kuna bi na ko? Da Allah ka zo kana zuwa ka riski liman yana sallah, me ya tsere ma? Farkon sallah, farkon sallah, ko ba haka ba ne? Ko ƙarshen sallah ne ya tsere ma? Duk inda ka zo karatar da liman yana sallah, abin da ya tsere ma farkon sallah ne, to shi kuma za ka rama. Don haka nan san yake nunawa ma fata kuma aka ce. Dan Allah jama'a kuna gane karatun da kyau? To fa iza atabihi, idan ka zo da wannan abin da ya tsere ma din, fa kada qadahu, ka rama shi kenan. Wa ma fi riwayatil aktharina, ruwayar da ta zo ta mafi yawa da aka ce min lafazu fa'atin mu la yunafi hadha ma'ana, baya kore wannan ma'anar. Inda aka samu matsalar, wasu sai suka ce wai da itimami da qada'i da bambanci. Malam ɗin nan ya tattake matsalar. Kalmar itimami da kalmar qada'i ya ce ba ta da wani bambanci. Izi domin laula itiyanuhu, ba dan zuwansa ba, bima fatahu, da abin da ya tsere masa, min awwali salatihi, na farkon sallarsa, lama hasala itimama, ai a nan ma da itimami bai samu ba. Ko da aka ce fatin mu din, da aka ce faqadu din, duk ɗaya ne. Domin rama a wani lafazin da aka ce faqadu, rama abin da ya tsere ma ɗin nan da ka zo ka tadda liman ko ka rama abin da ya tsere ma, shine zai baka kuma ma'anar me fa'atin mu, cika. Ba shine ka cika sallar ka ba? In ba haka ba fa innal ladhi adrakahu ma al imami, domin abin da ya riska tare da liman ai naqisun ne, tawayayye ne. Wataƙila raka ɗaya ka samu ko raka biyu ka samu, sallah ce mai raka huɗu, abin da ka samu da liman me ake sunansa? Ya sunansa? Tawayayye mala. Ko idan ka tashi ka ramo abin da ya kubuce ma a baya, ta zama me? Ta zama cika. Ai kaga la yatimmu, ai abin da yake da muradi ba zai cika ba hatta ya qadi ma fatahu ko Sai ya rama abin da ya tsere masa. Fa iza qadahu, idan ya rama, faqad atamma naqasahu, ya cika me? Ya cika gurbin tawaye sa din can ko? Wala yastalzimu zalika, hakan ko ba zai yi ba ko? Illa an yakuna ma yaqdihi akhiran, sai ya zama abin da zai rama ai shine na ƙarshe, ko ba haka ba ne? Abin da zaka rama ai shine na ƙarshe ko? Kuma shine me? Shine farkon abin da ya tsere maka. Wala hasilu, malam ya ce a dungule dai, annahu yajibu alaihi al-ityan, kaji wajibi ne akan sa ya zo da bima sabaqa, abin da ya tsere masa, min qira'atil fatihati, na karatun Fatiha, wa suratin da sura, wa sa'iril af'ali, da duk shauran ayyuka, allati fatatuhu min ma'al imami, wacce suka tsere mata tare da imam. Wa idza kanat salatu jahariyatan, idan sallar bayyananniya ce, jahara, shi ma abin da ya tsere maɗin nan bayyana shi zai yi, fiha, a cikin ta. Wallahu ta'ala a'lamu, Allah ne masani. Mun gama da wannan matsalar ko? Ina fatan an gane. Eh, ita ce abin da ma Malikawa suka tafi akai. To shi yafi ƙarfi, shi yafi ƙarfin hujja. Dan Allah ana ganewa wannan matsalar kenan. Ga ɗaya matsalar shine malamai sun yi saɓani akan fi idrakin raka'ati bi idrakin ruku'u. Ita ma mu dan tattauna ta, sai mu tsaya nan mun tattauna ta. Dan Allah ana ganewa? Sun yi saɓani da ya kawo sabanin duk gaba ɗaya kamar da na gaya muku cewa shin idan mutum ya riski ruku'u, ya idan miskin ya riski ruku'u, ya riski wannan raka'ar ko bai riska ba? To duk ya tattake masalan nan mala, ya ta tattaunawa, na gaya muku, ya ta tattaunawa, kun ganta ita ce nan, ita ma sai kawo ƙarshe, ita zan ɗauko mana kamar yadda muka saba ko, saboda yanayi na lokaci. Amma kana da dama ka iya zuwa ka karanta shi kansa wannan littafin, sannan a sharhin littafin da ya yi na Zakhiratul Uquba na Nasa'i, an gane, Sunanin Nasa'i, ya faɗaɗa bayani kamar yadda ya faɗa a nan wajen, ya ce yana faɗaɗa bayani fiye da wannan don ya ɗauko maganganu na malamai. Sai ce qala al-jami'u afallahu ta'ala anhu allazi yatarjahu indi, ni ma nan abin da ya farin jayi a wajena fi hadhihi al-mas'ala, a wannan mas'ala, qawlu man qala, faɗin wanda suka ce bi adamil i'tidad bi raka'a, ba za a irga da raka'a ba, bi idrakin ruku'u, dan ka samu ruku'u, illa idza adraka al-qiyama, sai in ka samu tsayuwa, wal qira'atan, da qira'a, liquwwati adillatihi, saboda ƙarfin dalilansa. Yace kuma wa innama sha'anu liquwwati dalili, ko ba haka ba ne? Yace la bi kasratil qili wal qali, ya ce ai sha'ani a samu ƙarfin hujja, ba yawan magana ba. To a cikin masalar ya tattake duk waɗancan jamhuri ne, dan waɗancan zaka ji an ce jumhuru ma, ko ba haka ba ne? Jumhuri ne suka tafi akan bi itidadin raka'a. Yace duk abin da suka dogara da shi hadisai ne wanda ba su inganta ba, kowanne yana da rauni a ciki, waɗansu kuma babu wannan bayanin a ciki. To kamar yadda matsalar ya tattake ta a cikin Zahiratul Uquba, har ya kawo maganar al-Muallimi, babban malami al-Muallimi, ya ce wata risala ce ta akan haka. To a can ya ƙara faɗaɗawa, ya ƙara faɗaɗawa, sai ya ce kai wal hasul dai anna mazhab al-qa'ilina, wanda mazhabar wanda suka tafi bi adami i'tidad bir raka'a bi idraki ruku'aha, huwa al-mazhabul qawiyyu, shine mazhaba mai ƙarfi mala. Fala ta'dil anha ayyuhal muwaffiqu, ya kai wanda Allah ya ma gamu da katar, kar ka bar wannan ra'ayin ka koma waninsa. Wa in kasura alqa'iluna, duk da masu faɗarsa sun fi yawa, su abu kaji an ce musu ka ce ma jamhuru ba, dan Allah ana ganewa, domin fa sha'anu fi quwwatid dalili, su jamhuru a nan ba su da dalili mai ƙarfi, duk dalilansu duk da ya bi mala, an gane, kowane da aka rangade su ba su da inganci. Dan Allah ana ganewa da kyau ko? Ko kuma a cikin dalilin nasu babu hujjar ma'anar karatun. An kiyaye da kyau ko? Yace la bi kasratil qali wal qili, ba da yawan magana ba ne. Anan abin da yasa dan gwaggon malum bashi, saboda kar ka ji an ce jumhuru ka ce a to ai mun ta ba ta hujja, to ai jumhuru ma wani sa'in suka tafiya akan abin da bai inganta ba. An gane ko? Ga duk abin da za su kawo na hujja, sai ga hujja ce wacce take ba su riski sahihin hadisi ba, ko hujja ba ta da ƙarfi. Dan Allah ana ganewa? Allah madaukin sarki ya datar da mu. Shine ya ce wa qad ashba'atul bahtha, na faɗaɗa binciken, bi adawala mimma huna, sama da inda yake nan, fi sharhin Nasa'i, a littafi na mai sharhin Nasa'i, shine Zakhiratul Uqba, faraji'uhu tastafid, shine sifili na 10, shi ma sifili 40 ne Zakhiratul Uqba din. Ka je ka duba sifili na 10, shafi na 367, duk na duba shi. Ni ma na fi tafiya akan wannan ra'ayin yanzu, gaskiyar magana zan gaya muku. Ana ganewa ko ba haka ba ne? Saboda ai kalmar can ma na wancan hadisin ma fatakum, dan Allah ana ganewa da kyau ko? Fa atimmu yana daga cikin hujjar da suka dogara da shi.
Ina fata wannan hadisi shi kadai, an gane, kamar yadda suka faɗa sai Imamu Shaukani, an gane ko, su shi kansa su Abu Huraira, da hatta Abu Huraira yana kan wannan ra'ayin da shawaran wasu mafi yawan sabon Annabi. Dan Allah ana ganewa da abin da suka fi dogara da shi, ma fatakum, kalmar ma ɗin nan da Allah ana gane lil umumi ne. To idan ka zo ka tadda ana ruku'u, ma fatakum yana nan ko baya nan? Eh, ma fataka alwuqufu ko wal me wal qira'a, alqiyamu wal qira'a, wannan raka'a kakka irga da ita. Dan Allah ana ganewa, wannan ita ce hujja gangariya da tafi kowace ƙarfi, tafi nutsuwa a cikin zuciya idan ka bibiya abin. Ina fata an gane. Kuma kamar da na gaya maka, malamin usuli ne. Idan malamin usuli ne shine in ya gaya ma hujja, za ga duk tafi ƙarfi. An kiyaye kyau ko? Saboda kalmar kawai hayar da ka zo kana karanta hadisi, me yake hadisin yake koyar ma, ba za ka iya fare ba. Kawai kala Rasulullahi, mun ji, ka ji daɗi a ranka. Ina fata an gane, mun ji magana hadisi, ba mu kwakwalo fikihun da yake ciki ba, gaskiya ba yi da ma'ana. Dan Allah ana gane da kyau ko? Eh, mafi karanci walau shi kansa shine dalilin da yasa wani ma ya daina zuwa. Ina fata an gane. Eh, kamar yadda muke a Nasa'i, za ga a Nasa'i ba ma tsayawa, an gane. Shi ma kuma an kalora waje ne ba na fiqh ba, sai yasa shi ma nan ba na kwalkwalewa. Ai a cikin Kitabul Jana'iza muke. Idan da za ka yi nazari a cikin kitabul, wani fiqh za mu fitar a cikin jana'iza ba shi da yawa sosai. Idan Allah kuna ganewa. Amma idan muka zo sallah, muka zo irin zakka, muka zo irin azumi, za ku ga a nan wajen za mu tsaya mu kwalkwale fiqhun da Allah. Da Allah ana ganewa. Shi ma yanzu da zaka ga kamar Nasa'i ina jansa da yawa, an gane, a Kitabul Jana'iza muke. Haka ne ko ba haka ba ne? An gane. Idan muka fita daga Kitabul Jana'iza, za ka ga fiqhun da muke fitarwa yana da dan yawa. Ana gane karatun da kyau ko? Saboda haka wai shi ya fi son ra ai yau a ce mun sauke, in ba mu sauke ba ma wani zai zo ya dora. Da Allah ana gane, Allah bai dogara da mutum ɗaya ba. Da an dogara da mutum ɗaya, da an bar Annabi sallallahu alaihi wa sallama. A tsaya a fahimci fiqh shine muhimmi. An kiyaye. Allah ka datar da mu, Allah ka jibanci lamarin mu, Allah ka yafe mana. An kashe lasfikan nan. Ina jin ka.